INEC ta gargaɗi ayyana sunan 'yan takara tun a tsakiyar wa'adin mulki a Najeriya. Cin zalin yara ba shi da gurbi a Najeriya, cewar shugaban ƙasa Bola Tinubu. Gwamnati ta ba masu filaye a Abuja wa'adin biyan haraji ko a ƙwace. Barkewar cutar kwalara ta hallaka dubban mutane a Khartoum ta Sudan. Kenya ta yi watsi da sukar da Amurka ta yi mata kan China. Kuna kallon wannan labaran ne daga nan sashen Hausa na MS Online TV da ke kawo muku cikakkun labaran duniya har ma da rahotanni. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin labaran tare da ni Aisha Haruna Galadima. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya ta ce ayyana 'yan takara da jam'iyyun siyasa ke yi tun a tsakiyar wa'adin mulki ya saɓawa dokokin zaɓen ƙasar. Hukumar ta ce kamata ya yi a bari masu mulki su sauke nauyin alƙawuran da suka ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓen su na baya, maimakon fara gangamin zaɓe na shekarar 2027 tun kafin lokaci ya yi. INEC ta yi wannan jan hankalin ne bayan yawaitar al'amura masu kama da yaƙin neman zaɓe a tsakanin jam'iyyu da kuma 'yan siyasar ƙasar. A riƙa ganin yadda a matakai daban-daban ake tallata masu sha'awar tsayawa takarar mukamai da ma musayar kalamai irin na lokacin gangamin neman zaɓe. Wani abu mai kama da gangamin tsayar da ɗan takarar shine yadda aka ga gwamnoni da 'yan majalisa da wasu jigajigan jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya suka sanar da cikakken goyon bayan su ga sake tsayar da shugaba Tinubu takara a zaɓe mai zuwa, har ma suka jaddada cewa babu wanda zai fito domin karawa da shi wajen neman kujera a cikin jam'iyyar su. Hajiya Zainab Aminu ita ce kakakin hukumar zaɓen ta Najeriya, ta shaidawa BBC cewa duk irin waɗannan abubuwa sun saɓawa dokoki na zaɓe, bisa la'akari da cewa akwai tanadi da aka yi don lokacin gudanar da irin waɗannan abubuwa. Ta ce ya kamata a ce jam'iyyun siyasa da su kansu masu sha'awar tsayawa takara su kiyaye waɗannan dokoki domin ya samar da yanayin da ya kamata da kuma bawa hukumar zaɓe damar ta shirya zaɓen kamar yadda ya kamata. Hajiya Zainab ta ce a hukumance abin da ya kamata a ce jam'iyyun siyasa sun mayar da hankali yanzu shine cika alƙawuran da suka ɗauka a lokacin da suke yaƙin neman zaɓen su na baya. Kakakin hukumar ta ce a yanzu abin hukumar su shine jan hankali da gargaɗin 'yan siyasa akan su daina irin wannan abu da suke, su bar batun yaƙin neman zaɓe a lokacin da doka ta tanada. Sashe na 94 sakin layi na 1 na dokar zaɓen Najeriya dai ya yi tanadin cewa za a fara yaƙin neman zaɓe ne daga lokacin da ya rage saura kwana 150 a yi zaɓen, a kuma kammala duk wani nau'in neman zaɓen ana saura sa'o'i 24 a kaɗa ƙuri'a. Akwai kuma dokoki masu tabbatar da cewa 'yan takara da jam'iyyun siyasa ba su zarce ƙa'ida ba wajen kashe kuɗi a lokacin yaƙin neman zaɓe, duk da cewa an sha ƙorafi akan ayyukan masu yin hannun riga da waɗannan dokoki. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cin zalin yara a matsayin abin Allah wadai da ya ce ba za a lamunta da ci gaba da shi ba a Najeriya. Tinubu ya sanar da hakan a cikin wani bayani da aka fitar a yau Talata albarkacin ranar yara ta duniya ta bana. Al'ummar da yara ke samun kulawa da natsuwa, ake martaba su tare da sauraron su a sarari da kuma sauran bangarori a cikin, ita ce mai sunan ci gaba a duniya. A zahiri ya ce cin fuskar yara da wulaƙanta su ba shi da muhalli a Najeriya, in ji shugaba Tinubu. Shugaban Najeriya ya ce ƙasarsa na cikin na gaba-gaba da ake cin zarafin yara a makarantu da sauran wurare a duniya. Yaro ɗaya a cikin uku na fuskantar cin zali. Bincike ya nuna a Najeriya yawan samun cin zalin yara 'yan shekarun zuwa makaranta ya kai kashi 65 cikin 100, waɗanda ke fuskantar hakan a zahiri da kuma ke da illa ga tunani ko alaƙar su da sauran jama'a. Duk yaron da ke koyo cikin halin tsoro ba zai taɓa gane komai ba, in ji Tinubu. Shugaban Najeriya ya ce gwamnatin tarayyar ƙasar da jihohi na ɗaukar matakan da suka dace domin kare yara daga fuskantar cin zarafi, waɗanda ya bayyana da manyan gobe da kuma ƙashin bayan ci gaban ƙasa. Gwamnatin Najeriya ta bayar da wa'adin ne na kwanaki 14 rak ga masu filaye da gidajen da ke birnin tarayya da yawansu ya kai 4,794 waɗanda suka yi biris da ƙin biyan haraji ga filayen. Ministan babban birnin tarayyar Najeriya Nyesom Ezenwo Wike ya ce sabon tsarin zai shafi masu filaye da gidaje da ke zaune tsakiyar Abuja da aka nemi su biya naira miliyan 5 tare da sauran kuɗaɗen da ake bin su bashi a baya, sai masu kadarori a Maitama da Asokoro.
Da Wuse 2 da Guzape su kuma za su biya harajin naira miliyan 3, yayin da masu filaye da ke Wuse 1 da Garki 1 da Garki 2 an ɗora musu biyan naira miliyan 2. Ministan ya ce wannan mataki ne da gwamnatin ƙasar ta fito da shi domin tabbatar da masu filaye sun kiyaye dokokin biyan haraji da kuma tafiyar da su yadda ya dace. Haka ma ministan birnin tarayyar Najeriya ya ce za su ɗauki matakin ladabtar da waɗanda suka mallaki gidaje da sauran kadarorin da ba su yi musu rajista ba, inda su ma da aka ba su wa'adin kwana 14 da su yi wa filayen da sauran kadarorin rajista kafin cikar wa'adin ko su fuskanci kwacewa. Mr. Wike ya ce matakan da gwamnatin tarayya na buƙatar a tabbatar da an biya harajin dukkan gidaje da filaye a kan lokaci kasancewar abu ne mai mahimmanci a ɓangaren bunƙasa birnin na Abuja tare da samar da aikin yi ga jama'a. Akalla mutane 346 ne suka rasa rayukansu sakamakon barkewar cutar kwalara a Khartoum da ke Sudan, tare da ɗaruruwan wasu da suka kamu da cutar, yayin da annobar ke ci gaba da yaɗuwa a yankin, kamar yadda gidan jaridar Sudan Tribune ya ruwaito. Shugaban ma'aikatar lafiya a Khartoum, Fat Ar-Rahman Al-Amin, ya bayyana cewa ana samun sama da sabbin mutane 80 da ke kamuwa da cutar kullum, kuma ya sanar da kafa cibiyoyin killace marasa lafiya guda 15 domin daƙile yaduwar cutar. A ranar 14 ga Mayu, Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana cewa ta miƙa kaya masu nauyin tan 15 na kayan lafiya ga ma'aikatar lafiya a Khartoum domin tallafawa ƙoƙarin daƙile annobar. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta Sudan ta ce za ta ƙaddamar da kamfen ɗin rigakafin kwalara a Khartoum domin rage yaduwar cutar. Rahotannin kafafen yada labarai na cikin gida sun danganta barkewar cutar da amfani da ruwa daga wuraren da ba su da tsafta da kuma rashin tsafta. Majalisar Dokokin Kenya ta yi watsi da sukar da Majalisar Dokokin Amurka ta yi mata akan alakarta da ƙasar Sin, wanda ke nufin tana ci gaba da ja baya daga dangantakarta da Washington. Shugaban kwamitin tsaro da harkokin ƙasashen waje na Kenya, Nelson Koech, dai ya ce ƙasarsa na da cikakken 'yancin yin hulɗa da kowace ƙasa a duniya a ɓangarori da dama, musamman na tattalin arziki. Kenya na neman haɗaka da sassan duniya, daga ciki Afirka na bayar da gagarumar gudunmawa ga ɓangarorin da suka shafi ci gaban duniya da tattalin arziki. Wannan ya nuna manufar gwamnatin shugaba Trump na fito da sabbin tsare-tsare da suka shafi cibiyoyi da ƙasashen duniya, in ji Nelson Koech. Wannan sabuwar jayayyar dai ta soma ne bayan da shugaban kwamitin hulɗa da ƙasashen waje na Majalisar Dokokin Amurka, Jim Risch, ya gargaɗi Kenya akan abin da ya kira alaƙa mai illa tsakaninta da China, bayan da shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya goyi baya tare da neman a samar da gamayya ɗaya da za ta haɗa kan duniya, wadda kuma China za ta jagoranci samar da ita. Ruto ya bayyana haka ne a wata ziyara da ya kai China a watan Afrilu. Da haka ne muka kawo ƙarshen labarun namu, amma kuma kafin mu sallama ga maimaitawar muhimman kanunsu. INEC ta gargaɗi ayyana sunan 'yan takara tun a tsakiyar wa'adin mulki a Najeriya. Cin zalin yara ba shi da gurbi a Najeriya, cewar shugaban ƙasa Bola Tinubu. Gwamnati ta ba masu filaye Abuja wa'adin biyan haraji ko a ƙwace. Barkewar cutar kwalara ta hallaka dubban mutane a Khartoum ta Sudan. Kenya ta yi watsi da sukar da Amurka ta yi mata kan China. A madadin shugaban sashen watsa labarai da al'amuran yau da kullum, Yahaya Abubakar, ne ya Haruna Galadima da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya.